A wannan hadisin annabi ya ce akwai su abubuwa guda biyu, ya ce khallatani, halaye guda biyu. Abin da ya sa ya faɗi haka saboda ba a son ka yi sau ɗaya, ana son ya zama halinka. Shine ma'anan kawo kalmar khallatani. Wannan riwaya guda kenan. In ka dubi Sunan Abi Dawud, shi wanda ya rawaito hadisin ya yi shakka, shine Ata'u bin Sa'ib. Khallatani aw khaslatani, shin khaslatani ne ko khallatani? Shakkun min rawi, wa huma bi ma'anan wahidin, amma duk ma'anarsu guda ne. Abinda annabi yake nufi, ka yi ƙoƙari ka sabar makanka har ya zama halinka. Shi yasa annabi ya ce la yuhsihi ma, babu musulmin da zai kiyaye. Kaga ana son kenan yau kai, gobe kai, jibi kai, ka kiyaye. Illa da khalal janna, face sai ya shiga aljanna. Kuma sai annabi ya ce masahabbai wa huma yasirun, abubuwa biyu ɗin nan suna da sauƙi, ba su ma da wahala. Amma sai annabi ya ce wa man ya'malu bihi ma qalilun, amma masu aiki da su kaɗan ne. Shi yasa haɗarin shaidan yana da girma, Allah ka mana garkuwa da shi. Annabi ya ce suna da sauƙi, amma masu riƙon waɗannan halaye guda biyu, masu riƙewa kaɗan ne. To da sahabbai suka ji haka, ƙila sai aka ce wa ma huma ya Rasulallah, waɗannan halaye kenan guda biyu? Ƙala, sai annabi ya ce yukabbiru ahadukum dubura kulli salatin ashiran, bayan an yi kowace sallan farilla mutum ya yi kabbara sau 10, wa yahmadu ashiran, ya ce alhamdulillahi sau 10, wa yusabbihu ashiran, mutum ya yi tasbihi sau 10, shine subhanallah. Kaga fadhalika 150 alal lisani. Haka ne? Manzon Allah ya ce to wannan 150 kenan akan harshe, wa 1500 fil mizani. Amma idan an sa a mizani fa, nauyin 500,000 ne. Saboda annabi ya ce bayan kowace sallah za ka yi Allahu akbar sau 10, alhamdulillah sau 10, subhanallah sau 10. E ko da sauri kake, wannan shine mafi ƙarancin zikirin da ya kamata musulmi ya yi. Mafi karanci, bai kamata mutum ya tashi ya bar wurin sallah da an yi sallama ba, mafi karanci. Shi yasa ka ji annabi ya ce wa man ya'malu bihi ma qalilun. Wato dan buƙata takan samu mutum ana cikin sallah wani zai tuna, kamar yadda shi da kansa manzon Allah ya faɗa, shi da kansa annabi ya faɗa. To ko da buƙata ta same ka akan bayan gama sallah zaka zabura ka yi uku goma goman nan, ka yi waɗannan goma goma, Allahu akbar 10, alhamdulillah 10, subhanallah 10. Annabi ya ce to ladanka abin da ka faɗa da harshe 150. Me yasa annabi ya ce 150? Don salloli guda biyar ne, sallah biyar ne, 30 30 30 sau biyar. Shine abin da manzon Allah yake ishara cewa kaga abin da ka faɗa da harshe 150, amma idan aka sa akan mizani 500,000 ne. Fara'aitu nabiyya ya'udduhunna biyadihi, sai na ga annabi yana ƙirga su da hannunsa. Manzon Allah yana ƙirga su da hannunsa. Wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa zikiri da hannu sunnar Manzon Allah ne. Kai zikiri da hannu ya tabbata sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai annabi ya ci gaba da cewa wa idza awa ila firashihi, idan mutum ya koma ga shimfiɗar safa, sabbahahu, yayi ma Allah tasbihi, wa hamidahu, yayi ma Allah godiya, wa kabbarahu, yayi ma Allah kabbara. Fatilka mi'atun alal lisani, kaga mutum ya faɗi 100 akan harshe, 100 akan harshe, kaga ya nuna karo ɗaya da ka zo kwanciya ana son lissafin ya zama 100 cif, ba kamar wancan ba, ba goma goma ba ne. Annabi ya ce to ka faɗi ka yi zikiri sau 100 kafin bacci ya ɗauke ka, wa alfun fil mizani, idan aka sa wannan a cikin mizani ladanka 1000 ne. To sai annabi ya ce ka haɗa ladar da aka samu na zikiri bayan sallah da Da ladan da aka samu na zikiri a lokacin kwanciya, kaga za a samu lada 2,500. Kana da lada 2,500 a rana. To sai annabi ya tambayi sahabbai, fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal layla 2500 sayyi'a? Waye a cikin ku a rana guda yake zunubi sau 2,500? Ƙila sai aka ce ya Rasulallah, sahabbai suka koma baya. Kaifa la yusihima, ka ce mutum ba zai iya kiyaye su ba, don ka ce masu iya kiyayewan kaɗan ne. Me yasa ka faɗi haka? Saboda sun ji abin mai sauƙi ne. Sai annabi ya ce abin da yasa na gaya muku yana da wahala, ya ati ahadakum shaitan, shaitan zai zo ga ɗayanku fi salati, tun kafin ma a gama sallah, in ji annabi. Ana sallan shaitan zai tuna maka, ai akwai wani abin da ya kamata ma ka saya ba ka saya ba. Fa yuzakkiruhu hajata kaza wa kaza, sai shaidan ya ringa tuna maka buƙatar kaza, buƙatar kaza. Fala yadhkuruhu, ana sallama ba zai zikirin ba, sai ya zabura ya tafe shi. Kaga annabi da kansa ya faɗa, shi yasa yake da wahala. Annabi ya ce masu tsarewa kaɗan ne. Allah ka sa muna cikin waɗannan kaɗan ɗin.